Sha'awarta nake, kashi na 31. Haba Aima, ya kike so in yi da rayuwata ne? Da wanne zan ji? Kallonsa ta yi ta ce, ka yi haƙuri ka gafarce ni. Ina kuka ne ba saboda na ɗaga maka hankali ba, ni musulma ce, na san ƙaddara kuma na ɗauka. Ina kuka ne kawai saboda na saka cikin nan a raina sosai, Allah bai nufa ya zo duniya ba kuma na haƙura na bar wa Allah komai. Idan na ɓata maka rai ka yafe min dan Allah, ta faɗi tana kuka. Rungume ta yi sosai cikin jikinsa ya ce, kar ki damu my dear, Allah ya ba mu haƙuri da ikon cinye wannan jarabawan. Ciki kuma ai ko ba a gadon asibiti ba zan yi miki wani, sai dai idan ke ce ba ki so. Kunya ce ta kama ta, ta rufe idanuwanta tana murmushi. Lakace mata hanci yayi ya ce, ko ke fa 'yan mata na, yanzu dai me kike buƙata? Rausayar da kai ta yi ta ce, mijin Aima nake buƙata. Dariya ya ce, ga mijin Aima kin samu kuwa, sai me kuma? Ta ce, shi kawai nake buƙata. Murmushi ya ce, yanzu dai fita zan yi sai na dawo. Ta ce, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Ya karɓa da amin. Tashi ya zai fita sai ga mama ta shigo. Suka yi sallama har zai fita ta dakatar da shi ta ce, Aiman, na san baka wasa da addu'a. Please ka ƙara dagiya sosai gurin neman taimako gurin Allah ya tsare ka da duk sharrin na mutum da na aljan. Allah ya kiyaye min kai, Allah ya kula min da kai, ya shiga tsakaninka da miyagu a duk inda suke. Allah ya ma albarka, Allah ya ji ƙan mahaifinka. Ya karɓa da amin ya fita. Ita kuwa ta mai da kallon ta ga Aima ta ce, me zaki ci ne? Na kira Anam ta girka miki. Ta ce, komi aka dafa zan ci, ban da zaɓi. Oke mama ta faɗi sai ga Anam ta shigo. Mama ta ce, ya kamata ki je gida ki ɗaura mana girki. Anam ta ce, to shi kenan. Ta kwashe kayan da aka zo da su ta fita. Direba ya wuce da ita zuwa gida. Ɓangaren Saudat kuwa da Safra, wasu garurrukan magani ta baiwa Saudat. Ta ce ta dinga kama ruwa da ɗaya, sauran ta dinga turara gida har zuwa ɓangaren Aiman. Ta zuba mai ɗaya cikin abinci ta tabbatar ya ci to zai saki Aiman saki uku har abada ba zai sake waiwayarta ba. Ai kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta ce, kai gaskiya na ji daɗi sosai Safra. Ba da bakin da zan gode miki sai fatan alkhairi. Safra ta ce, kar ki damu, yi wa kai ne, ba za ki ƙara gode min ba sai kin ji saki. Ta ce, ai idan haka ta kasance Allah kaɗai ya san kalar kyautar da zan miki. Sun jima suna hira kafin ta kama hanyar zuwa gida, har lokacin Aiman bai dawo ba. Ɓangarensa ta shiga ta gyara komi abin da bata taɓa yi ba, har da wanke bathroom. Ta yi turare ta fito kicin ya shiga ta haɗa mai abinci. Ta ɗaura akan dining table. Wanka ta je ta yi ta shirya cikin ƙananan kaya, ta yi kyau ba laifi sai ƙamshi take. Ta kama ruwa da wannan maganin da Safra ta bata. Falonsa ta koma ta zauna tana jiran dawowarsa. Aiman kuwa yana fita kamfani ya wuce. Bayan ya kammala abubuwan da zai ya fito sai ga Alhaji Sagir ya ce magana yake son yi da shi. Ofis ɗinsa suka je. Bayan ya zauna Alhaji Sagir ya ce, Aiman, ina son ka saurare ni da kunnen basira kuma ka bi komi a sannu. Wata magana ce zan sanar da kai, ko ni kaina na girgiza da jinta, kamar saukan arada haka na ji wannan magana. Ka san Alhaji Muktar ya duro garin nan tun jiya. A gidana ya sauka, na fito zan je sallah asuba. Ka san ni ke tada Hajiya kafin na fita masallaci, lokacin kunnuwana suka je min mummunan ji da har yanzu amsa kuwa yake min. Alhaji Muktar ke waya da wani abokinsa da suka shiga ƙungiyar asiri yana gaya mai dalilinsa na zuwa garin Katsina. Saboda dodon tsafi ya buƙaci ya kai ka saboda shi ya ba da mahaifinka Abdallah. Wallahi na firgita, na girgiza matuƙa. Sallah asubar da ban samu ba kenan, shi sa tun da safe na bar gida na zo kamfani na zauna har aka buɗe na shiga ofis ɗina. Aiman, na kasa aikin komi sai tunanin yadda zan fuskance ka da wannan magana nake. Wallahi ba na son na rasa ka kamar yadda na rasa ɗan uwana. Dan Allah ka taimaka ka san yadda za a yi Alhaji Muktar ya shiga hannun hukuma. Shi daman can ban taɓa yadda da shi ba saboda ko a halayya ba ɗaya yake da mu ba, duk da mugun hali irin na su Sa'id sun fi shi. Sai yanzu na ƙara gano wasu abubuwa da suka faru lokacin da mahaifinka ya ce Abuja zai je gurin taron buɗe kamfani da Muktar ya buɗe. Yana dawowa ya fara rashin lafiya. Jini ta baki, jini ta fitsari. Mun je hospital aka duba shi suka ce ba su gano komi ba. Ran da za a fitar da shi ƙasar waje Allah ya karɓi bawansa. Gaba ɗaya kwana 2 abin ya faru. Aiman kuwa ya daku da jin wannan magana. Ya san Alhaji Sagir baya ƙarya kuma baya musun yin ta. Kusan halinsa ɗaya da na mahaifinsa. Tabbas Alhaji Muktar ba mutumin kirki ba ne. Amma ta ya zai shawo kan wannan matsalar? Saboda idan aka ce mutum matsafi ne to dole sai an bi wasu hanyoyi domin samun abin da ake buƙata. Kallon Alhaji Muktar yayi ya ce, yanzu ta yaya zan shawo kan matsalar nan tunda ba zaune muke da shi ba? Kaga ba mu san komai a kansa ba. Alhaji Sagir ya ce, na ji yana magana da dodon tsafi ya ce idan har ya cire zoben hannunsa.
Ko ya mayar da shi ƙarfin tsafinsa zai mutu, dole sai an bashi sabo. Amma fa idan ya samu daman kai ka, idan ba haka ba, ba za su bashi wani ba sai wata shekara. Aiman ya ce, yanzu dai wannan zoben shine abin da za mu raba sa da shi. Alhaji Sagir ya ce, sosai kuwa, amma abu mai wahala ne. Aiman ya ce, na san yadda zan yi da shi cikin sauƙi ba tare da ya gano komai ba. Yanzu dai ka saka mana idanu, zan zo gida anjima na mai da AK. Ok kawai ya faɗa suka fito. Alhaji Sagir ya wuce gida. Aiman kuwa ya jima zaune cikin mota yana tunanin wannan wani irin rayuwa ce, ka ba da ɗan uwanka saboda dukiya da neman duniya, yanzu kuma ka dawo kan ɗansa saboda rashin imani da rashin tsoron Allah, amma komi ya zo ƙarshe, insha Allahu ba zai taɓa cin galaba a kansa ba. Haka ya ja mota zuwa gida, yana shiga falonsa da mamaki kallon ko ina yanda aka gyara komi. Ya san Aima ce ke wannan aikin amma ba ta nan, to waye? Bai kawo Saudat a ransa ba. Bedroom ya shiga, nan ma komai normal. Tuɓewa ya zai shiga wanka sai ga Saudat ta shigo ta rungume sa ta baya tana faɗin, oyoyo my love, sannu da zuwa. Haɗiye mamakin sa ya ce, yauwa dear. Ta ce, na haɗa maka ruwan wanka, ai mu je na taya ka. Bai mata musu ba suka shiga bathroom yayi wanka suka fito. Gaban mirror ya zauna ta shafa mai mai tas, ya ɗauko kaya ya saka, ta feshe mai jiki da turare. Suka wuce dining table ta zuba mai abinci tare suka ci, suka baje kan kujera suna taɓa hira, duk hankalinsa na kan wayar Saudat. Ta yi ringing, dubawa ta yi ta ga sunan Sugar Boy, ya sa ta bar falon zuwa bedroom ɗin ta ɗaga. Ya ce, Hajiya ki zo fa, an yanka ta tashi. Saudat ta ce, kamar ya an yanka ta tashi, wani abu ne ya faru? Ya ce, idan kin zo za ki ji koma menene. Ya kashe wayar. Fitowa ta yi bata ga Aiman ba, da sauri ta sauka ƙasa bata gansa ba. Key ɗin mota ta kawai ta ɗauka, bata damu da kayan da ke jikinta ba ta fita, bata zame ko ina ba sai inda suka saba haɗuwa da Sugar Boy. Zaune ta tarar da shi ta ce, ya aka yi ne wai? Ya ce, kin gama nan shirin da muke haɗawa Rafi'a bai yi ba fa, saboda ita tsinanniya ce. Turawa Fatima bidiyon ta yi, ban san inda ta samu namban ta ba, sai dai wallahi ta aikata babban kuskure wanda zai kawo ƙarshen auren uwarta da ita kanta, saboda ran da muka haɗu da ita a unguwan ne ashe ita 'yar Hajiya Kande ce. Jiya na haɗu da uwarta a nan gidansu, tun kafin mu kai ga sha'ani wayar tana kan mirror aka kira ta, ashe Raha ce. Na ji suna waya, bayan sun kammala na karɓi wayar da sunan zan kira wata namban, nan na ga hotunan Raha a wayarta, na saka namban ta, sunanta ya fito, ashe 'yarta ce. Ni kuwa na ajiye wayar setin bed na yi wa Hajiya cin uwar sabada. Na yi mata bidiyo sai kiran sunana take tana kuma zagin Alhaji mahaifin Raha da bai iya cin gidan daɗi ba. Saboda haka bidiyon zan tura ita Raha, matuƙar bata zo ba wallahi ba zai yiwu na rasa Fatima ba, sannan ita na batta ta ci gaba da jin daɗin gidan miji. Saudat ta ce, wallahi haka yayi sosai, muguwar banza, yanzu me kai mata a gidan duniya da za ta aikata maka wannan mugun halin? Ya ce, rabu da iska kawai, ubanta zan ci wallahi dan bata ci banza ba. Saudat ta ce, shikenan, sai na ji daga gare ka, idan akwai wani taimako da kake buƙata zan yi ma insha Allah. Ya ce, thanks, sai kin ga abin da zai faru da ƙawarki. Tana fita Shugaba ya kira Raha, bugu ɗaya ta ɗauka ya ce, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida, zan samu ganin ki kuwa? Raha ta ce, Sugar Boy manya, kai a tunaninka zan fito ne ka cinye min gidan daɗi bayan na samu mai Hajiya babba wanda ya iya cin gidan daɗi ya tsotse min ita? To bari ka ji, sai dai ka je can gurin Saudat ku ƙarata amma ba da ni ba. Dariya ya kalle ce, kin ga Rahama, babu abin da zan yi da ki saboda na san kin samu Hajiya babba da ta fitawa. Ina son ganin ki ne saboda jahilar ƙawarki Saudat 'yar iska cin amana ta ta yi bayan ta samu damar haɗuwa da ita, ba dole sai ta dalilin ki ba. Saboda haka ina son ki taimaka min nima ki fito min da ita zuwa gidanki da muka saba haɗuwa, iya wannan kawai nake buƙata. Shiru Raha ta yi, ko dai tarko ne zai haɗa mata, amma ai gidanta ya ce. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, me Saudat ta yi ne? Ya ce, wannan bai shafe ki ba, taimako na zaki. Raha ta ce, idan kuma na ƙi fa me za ka yi? Ya ce, bara ki ga kaɗan daga abin da zan iya aikata. Yana gama faɗin haka ya fara tura mata bidiyon lizin ɗin da suka yi ita da Saudat da Safra, sai kuma bidiyon haɗuwarsu a gidanta yana haƙarta tana kukan daɗi. Tana buɗe bidiyon sai da ƙirjinta ya buga, haka ta dinga buɗewa tana kallo. Bata tsorata ba sai da ya turo mata namban Alhaji ya ce zuwa anjima idan bata fito ba zai tura wa mijinta. Ai da sauri ta danna mai kira, bugu ɗaya ya ɗaga yana fashewa da dariya ce, ya aka yi sarkin taurin kai? Ta ce, kaga kowane lokaci kake so zan kawo maka Saudat, ka yi haƙuri don Allah, wallahi wasa nake. Ya ce, munafuka, to ki kawo min ita anjima. Ta ce, shikenan sai na kira ka. Ta kashe wayar tana rintsa idanuwanta, wannan masifa da me ta kama. Ƙara kallon bidiyon ta yi, ko ina ya same sa oho.
Ta dai san Saudat ba ta da su, ba ta ma ajiyewa a wayarta, haka Safara, to waye musu wannan bidiyon? Ba ta da mai bata wannan amsa. Haka Alhaji ya zo ya tarar da ita ya ce, "Baby, lafiya kuwa?" Ta ce, "Ba komai, ina son na fita ne an jima kaɗan idan ba damuwa." Ya ce, "Shi ne kika saka damuwa? To shi kenan, ki tafi duk inda kike so, amma fa ki kula min da kanki, my love." Ta ce, "Insha Allahu, my dear." Ya fita, wayarta ta ɗauka ta danna wa Saudat kira. Bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Saudat, ki shirya, an jima zan zo in ɗauke ki, fita zani." Saudat ta ce, "Okay." Ta datse kiran. Sugar Boy ta kira ta sanar da shi, ya ce yana sane, ai shi ya saka ta. Aiman kuwa bai dawo gida ba sai yamma. Wanka yayi ya shirya ya ɗauki key ɗin motarsa ya fita. Hospital ya wuce kai tsaye duba Aima. Bai jima ba ya fita ya ɗauko AK, ba su zame ko ina ba sai gidan Hajiya Kaka. Ɓangaren ubansa ya kai sa, suna falo zaune suna zancen yadda za a yi Alhaji Sagir ya yi magana da Aiman ya ba da AK, sai gashi dan kansa ya mai da shi gida, babu wanda ya wa magana. Ya dira AK kan kujera ya fita. Ɓangaren Alhaji Sagir ya nufa, tare suka fito zuwa ɓangaren Hajiya Kaka. Tana falo ita da Alhaji Muktar suna hira. Da sallama suka shiga, Hajiya Kaka ta kawar da kanta. Aiman kuwa ko a jikinsa, gaida Alhaji Muktar ya ɗauke kallonsa tun shigowarsa a falo. Ya amsa cikin sakin fuska. Hajiya Kaka kuwa sama ta haura ta bar su nan zaune. Suna hira sai ga matar Alhaji Sagir ta kawo musu abinci da lemu da ruwa. Suka gaisa da Alhaji Muktar. Ta bar falon. Aiman da Alhaji Sagir suka ɗauki plate ɗaya suka bar wa Muktar ɗaya, shi ma ya ɗauka ya yana ci suna hira ya fara hamma. Tashi ya tare da yi musu sai da safe. Ya shiga bedroom, kan gado ya faɗa, bacci ya awon gaba da shi mai nauyi. Minti 30 suka shiga ɗakin. Aiman ya cire zoben da ke hannunsa ya saka cikin aljihu. Suka fito da Alhaji Muktar waje zuwa cikin mota ba tare da kowa ya gansu ba. Aiman ya bar gida kai tsaye gidan abokinsa Suleiman ya wuce da shi. Cikin wani ɗaki suka ɗaure shi yanda ko motsin kirki ba zai iya ba. Suka rufe ƙofan da key. Ya ce yana so ya kira sojojin da ke Abuja su afka gidan Alhaji Muktar domin bincike. Wayarsa ce da ke hannunsa ta soma ringing, duba ya yi ganin an saka Alhaji Mala, ya ɗaga tare da danna